A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tafsir Jalalain, Suratul Inshiqaq, Makiyya, wa ayatuha 23 aw 25. Ayoyinta guda 23 ne ko kuma 25. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce idan sama'un shaqqat, idan sama ta kece ko kuma yayin da sama ta tsage, wa azinat li rabbiha, ta saurari ubangijinta, shine sami'at, ta saurara, wa ata'at, ta yi biyayya, fil inshiqaqi, a cikin tsagewar, li rabbiha, ga ubangijinta, wa huqqat, ya cancanta a gare ta dama hakan, ai wa huqqa laha an tasma'a wa tudi'a, ya cancanta a gare ta ta saurara din sannan kuma ta yi biyayya din. Wa izal ardu muddat, da kuma yayin da ƙasa aka miƙar da ita, zida fi sa'atiha, ana nufin aka ƙara a cikin yalwarta, kama yumaddul adimu, kamar yadda ake miƙar da fata. Walam yabqa alaiha bina'un, ba wani abin da ya saura a gare ta na gini, wala jabalun ko dutse. Wa alqat ma fiha, ta jefar da abin da yake cikinta, minal mauta, na daga matattu, ila zahariha, zuwa bayanta, wata khallat, tawofinta, anhu, ko da gare ta. Zanda sai aka ce wa azinat, ta saurara, ai sami'at kenan, ta saurara, wa ata'at fi zalika, ta yi biyayya a cikin hakan, li rabbiha, ga ubangijinta, wa huqqat, ya cancance ta dama yin hakan. Wa zalika kulluhu yakunu yawmal qiyama, hakan baki ɗayansa zai kasance ne a ranar alkiyama. Wa jawabu iza, jawabin iza shine wa ma adafa alaiha mahzuf, abinda aka yi adafi a gare ta an goge shi, ai dalla alaihi ma ba'dahu, yayi nuni abin da yake bayansa, abin da ya nuni a bayansa shi yayi nuni akan wannan ko. Taqdiruhu, abin da yake kaddara shi shine laqiyal insanu amalahu, ana nufin mutum ya haɗu da aikinsa. Ya ayyuhal insanu, ya kai mutum, innaka kadihun, haƙiƙa kai mai yin aiki ne, ai jahidun fi amalika, kana ƙoƙari a cikin yin aikinka, ila liqa'i rabbika, zuwa ga haɗuwa da ubangijinka, wa huwal maut, ita ce mutuwa. Kadahan, haƙiƙa kai mai aiki ne, fa mulaqihi, kuma zaka haɗu da shi, ay mulaqin amalaka almazkur, ana nufin zaka haɗu da aikinka wanda aka ambace shi, min khairin aw sharrin, na daga alkhairi ko sharri, yawmal qiyama, a ranar alkiyama. Fa amma man utiya kitabahu, amma wanda aka bashi littafinsa, kitabu amalihi, littafin aikinsa kenan, biyaminihi, da hannun damansa, wa huwal mu'min, shine mumini. Fa sawfa yuhasabu, tasannu za a masa hisabi, hisaban yasira, hisabi mai sauƙi. Wa huwa ardu amalihi alaihi, shine za a bijiro da aikinsa a gare shi, kama fi hadisi sahihain, kamar yadda yake a cikin hadisin sahihain ɗin nan, Bukhari da Muslim. Wa fi, a cikin hadisin aka ce man nuqishal hisaba halaka, duk wanda za a yi bincike, a yi binciken kwakwaf akan hisabinsa, to lallai ya halaka. Wa ba'dal ardi, bayan an bijiro masa da wannan aikin nasa, yatajawazu anhu, za a yi afuwa a gare shi. Wayan qalibu ila ahlihi, zai koma zuwa ga iyalansa, fil janna, a cikin aljanna, masururan, yana farin ciki, bizalika, da haka. Wa amma man utiya kitabahu, amma wanda aka bashi littafinsa, wara a wahari, ta bayan bayansa, wa huwa kafiru, shine kafiri, tugallu yumnahu ila unuqihi, za a ɗaure hannun damansa zuwa wuyansa, wa tuj'alu yusrahu wara'a zahrihi, za a sanya hannun hagunsa a bayan bayansa.
Fa ya'khudhu biha kitabu, sai ya karɓi littafinsa da shi ɗin hannun hagu. Sannan sai aka ce fasaufa ya da'u, da sannu zai ringa kira, inda ru'yatihi ma fihi, lokacin da ya ga abin da yake cikinsa, shine inda ru'yati, lokacin ganinsa, ma fihi, abin da yake cikin wannan littafin nasa. Suburan, halaka halaka, yunadi halaka ko halakahu bi qawlihi, yana kiran halakarsa da faɗinsa, yana cewa ya sabura, ya sabura, ya halakata, ya halakata. Wa yasla sa'ira, sannan za a saka shi a wutar sa'ira. Yadkhulu nara shadida, ko zai shiga wuta wacce take mai tsanani. Wa fi qira'atin bi dhammil ya, a cikin wata qira'a za a yi wa ya'un din damma, wa fatihi sad, ayi wa sadun din fataha, wal lamul mushaddada, da kuma lamun wacce ake mata shadda, shine yusalla, ko wa sawfa yusalla sa'ira, shine abin da yake nufi. To sai ya ce innahu kana fi alihi, haƙiƙa ya kasance a cikin iyalansa, ana nufin asharatihi fi duniya, a cikin danginsa a duniya. Masruran, mai farin ciki ne, badaran, yana jiji da kai, yana girman kai, ko yana takama, shine badaran din, yana takama bittiba'ihi li hawahu, saboda yanda yake bin son zuciyarsa. Innahu dhanna, haƙiƙa yayi zato, an ɗin aka ce mukhaffafa min thaqila, wacce aka sauƙaƙa daga wacce take mai nauyi. Wasu muhama hazuf, sunanta an goge shi, ai annahu kenan. Innahu zanna allan yahur, haƙiƙa shi yayi zaton ba zai koma ba, ana nufin yarju ila rabbihi, yayi zaton ba zai koma zuwa ga ubangijinsa ba. Bala, aka ce tabbas ne, yarji'u ilai, zai koma zuwa gare shi. Inna rabbahu kana bihi basira, haƙiƙa ubangijinsa ya kasance game da shi mai gani ne, aliman birju'ihi ilai, masani ne ga komawarsa zuwa gare shi. Fala uqsimu, la za'ida, aka ce wannan la din za'ida ce wacce aka ƙara ta ce, daidai yake da ka ce uqsimu bi shafaqi, ina rantsuwa da shafaqi, wa huwa al-humratu, shine ja, fil ufuqi, a sama, a sasannin sama, ba'da gurubi shamsi, bayan faduwar rana. Wallaili wa ma wasaqa, da kuma Allah yana rantsuwa da dare, wa ma wasaqa, da abin da ya tattara, ai jama'a ma da kala alaihi min dawabi, ya tattara abin da ya shiga a gare shi na daga dabbobi, wa gairiha, da wasunsu, domin dare yana tattara masu shari ko da dukkan wanda suke taruwa domin aikata abin da yake mara kyau. Wal qamari, kuma yana rantsuwa da wata, iza saka, idan ya daidaita, ma'ana idan ya tattara shi ma, musamman suka ce lokacin da ya kai tsakiya, iza ta saka kenan. To sai ya ce maka ijtama'a wa tamma nuruhu, ya taru, ma'ana ya haɗu wannan wata ɗin, haskensa ya cika lokacin da ya kai 13, 14, 15. Wa zalika fil layalil bid, hakan yana kasancewa ne a dararen farare, ranakun farare. Latarkabunna, Allah ya ce tabbas sai kun hau, ayuhan nasu, ya ku mutane, asluhu latarkabunnan na ko ana nufin kenan. Huzifat nunur rafi'i, an goge nunun ta rafa'a din, litawalil amsal, saboda jeranta wannan misalai, wal wawu lil itqa'i sakinain, da kuma wawun din da aka cire saboda haduwar sukuni guda biyu, shi aka sa aka ce latarkabunna, wallahi tabbas sai kun hau dabakan an dabak, mataki bayan mataki na rayuwa, halan ba da halin kenan, hali bayan hali. Wa huwal mautu, ita ce mutuwa, summal hayatu, sannan rayuwa. Ko aka ce Allah ya halicce ku, huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, ko summa sa'a ila samai fasawwahunna sab'a, sai aka ce summa yumitukum summa yuhyikum summa ilayhi turja'un. Kaga wannan mutuwa din kenan ko, ita ce mutuwa. Wa ma ba'daha, da abin da yake bayanta, min ahwalil qiyama, na daga halayen alqiyama. Fama lahum, me ya same su? Ai al-kuffar, kafirai kenan, la yu'minuna, da ba sa yin imani.
Sai aka ce ai ayyamani in minal iman, wannan abu ne ya hana su daga yin imanin? Aw ayya hujjatin lahum fi tarkihi, ko kuma wace hujja ce a gare su a wajen barinsa, ma'a wujudi barahinihi, tare da samun hujjojinsa. Wa ma lahum, me yake damun su, iza quri'a alaihimul qur'anu, idan aka karanta musu alqur'ani, la yasjuduna, ba sa yin sujjada, ay yakhda'una kenan, ba sa kankan da kai, bi an yu'minu bihi, ta hanyar su imani da shi, li'ija ma'ana li'ijazihi, saboda gajiyawarsa. Balil lazina kafaru, sai dai waɗanda suka kafirce, yukazzibuna, suna ƙaryatawa, bil ba'asi, da tashi bayan mutuwa, wa gairihi, da waninsa. Wallahu a'lamu bima yu'un, Allah shine mafi sani da abinda aka tattara ko da abinda suka tattara. Ya jima'una kenan fi sahafihim, ko abinda suka tattara a cikin takaddunsu, Allah shine mafi sani da wannan. Minal kufri, na daga kafirci, wa takzibi, da ƙaryatawa, wa amalis su'i, da munanan ayyuka. Fa bashirhum, kai musu bishara, ana nufin akhbiruhum, ka ba su labari, bi azabin alim, da azaba mai raɗaɗi, ana nufin mu'lim ɗin kenan ko. Illa, sai dai, ana nufin lakin kenan. Allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, lahum ajrun ghairu mamnun, suna da lada wanda yake ba mai yankewa ba, ay ghaira maqtu'in kenan, ba wanda yake yankewa ba, wala manqusin, ko wanda yake tawayayye, wala yumannu bihi alaihim, sannan ba za a yi musu gori da shi a gare su ba, ko ba za a yi musu wannan gori ba. Za a iya shiga? Ya cika? Kai, suna damu. A dalil jami'ul mufid. Dalil. Wa kai shi?
Can ya
Wa kai shi ko?
Ya yi rubutu? Na ji wai 11,000 kuma 9,000 ne da
Ya sake tashi akan lokacin da ka siya.
A mai littafi 100 ne wannan, ba irin naka ba ne.
Eh. Mai ɗarin ne, mai ɗarin. Akwai mai ɗari eh.
Akwai mai ƙarami? Wallahi da na je kasuwa suke gaya mun.
Kullum ƙara shi suke.
Oh, guda biyu ne wannan shi. Wallahi.
Mu fa in dai mutum zai siya gwanda ya siye shi. Yanzu ka huta da siyan wasu littattafan.
A ka sai mai ɗarin dama mana. Eh. Eh, duk an haɗe masu.
Ni a mai ƙarin nake so.
Duk an haɗe maka su.
Eh, ai yana da kyau. Nan gaba aka gama wannan ai za a ƙarasa mai ɗarin. Sai a ƙarasa wancan littafan da ba sa nan, insha Allah.
Wallahi da na je ce mun yayi 11,000, na ce to ai gara 2,000 in cika shi sa nake siya.
Eh.
Na in na koma jibi kawai na karɓa.
Gaskiya ne. To, bismillah Rahman rahim, aka ce alƙaulu fi ru'yatillah ko? Shine wanda za mu tashi. Ma'ana magana a cikin ganin Allah. Wa amma sawabu min alqawli, amma abin da yake daidai daga cikin zance, fi ru'yatil mu'minina rabbahum, a cikin ganin mu'minai ga ubangijinsu, yawmal qiyama, a ranar alƙiyama, wa huwa dinuna, shine addinin mu, allazina nadinullaha bihi, wanda muke yin addinin Allah da shi. Wa adrakna alaihi Ahlus sunna, kuma muka riski Ahlus sunna a kansa, wal jama'a. Fa huwa shine anna ahlal janna, haƙiƙa ma'abota aljanna, yarawnahu, za su gan shi, shi Allah, alama sahhat bihil akhbaru, abusa abinda labaruka suka ingantar da shi, abusa abinda labaruka hadisai kenan suka inganta shi, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Haddathana Abu Sa'if Salam bin Junada, haddathana Ibn Fudayl, wa haddathana Tamim bin al-Muntasir wa Mujahid bin Musa, qala Tamimun anba'ana Yazid, Yazid ya ba mu labari, wa qala Mujahid haddathana Yazid bin Harun wa haddathana Ibn Sabbah, haddathana Sufyan wa Marwanu bin Muawiya wa Yazid bin Harun jami'an, dukkaninsu, an Isma'il bin Abi Khalidin an Qais bin Abi Hazimin an Jarir bin Abdullahi, shine sahab.
Na'am.
Kala sai ya ce kunna julusan inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance a zaune a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Fa nazara ila al-qamari, sai ya duba zuwa wata, shi annabi kenan, lailatul badri, a daren Badar, ma'ana daren da wata ya cika ya haske. Faqala, sai ce innakum ra'una rabbakum, haƙiƙa ku za ku ga Ubangijinku, kama tarawna hazal qamara, kamar yadda kuke ganin wannan watan, la tudammuna fi ru'yatihi, ba za ku yi turereniya a cikin ganinsa ba. Fa in istata'tum alla tuglabu ala salatin, idan kuka sami iko akan kada a yi galaba akan ku wajen yin sallah, qabla tulu'i shamsi, kafin bullowar rana, wa qabla gurubiha, da kuma kafin faduwarta, faf'alu, to ku aikata sallah kenan ko. Summa tala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai manzo Allah ya karanta wa sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub, kayi tasbihi da godiyar Ubangijinka kafin bullowar rana da kuma kafin faduwarta. Wa Muslim wa lafazul hadisi li hadisi Mujahid ko. Qala Yazid man kazzaba bi hadha hadith, dukkan wanda ya karyata wannan hadisi, fa huwa bari'un min Allah wa rasuli, to lallai shi ba Allah ba manzansa, ya barranta da Allah da manzansa. Halafa gaira marra, ya rantse ba su ɗaya ba. Wa aqulu ana, ni kuma ina cewa sadaqa Rasulullah, manzo Allah ya gaskiya, wa sadaqa Yazidu, Yazidu yayi gaskiya, wa qala al ya faɗi gaskiya. Alqawlu fi a'malil ibadi wa hasanatihim wa sayyi'atihim, magana a cikin ayyukan bayi, kyawawansu da munanansu. Wa amma sawabu, amma abin da yake daidai, min alqawli, daga cikin zance, ladaina, a gare mu, fi maktulifa fihi, daga cikin abin da aka yi saɓani a cikinsa, min af'alil ibadi, na daga ayyukan bayi, wa hasanatihim, da kyawawan ayyukansu, wa sayyi'atihim, da munanansu, fa inna jami'a zalika, haƙiƙa dukkanin hakan, min indillahi ta'ala, daga wajen Allah yake maɗaukakin sarki. Wallahu subhanahu muqaddiruhu, Allah maɗaukakin sarki shi yake kaddara shi, yake kaddara su wannan ayyukan nasu, wa mudabbiruhu, kuma shi yake tsatsara su. La yakunu shay'un illa bi iznihi, ba wani abu da yake kasancewa sai da izininsa. Wala yahdusu shay'un, wala yahdusu shay'un, ba wani abu da yake faruwa illa bi mashi'ati, sai da mashi'arsa, abin da Allah ya so kenan. Lahul khalqu, halitta a gare shi take, wal amru, da umarni, kama yuridu, kaman yanda ya so, al'amari kenan ko al'amru. Haddathani Ziyad bin Yahya al-Hassani wa Ubaidullah bin Muhammadin al-Fiya menene Firyabi ko. Qala, suka ce haddathana Abdullah bin Maimun, haddathana Ja'far bin Muhammad an abihi an Jabir bin Abdullah qala ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce la yu'minu abdun, bawa ba zai imani ba, hatta yu'mina bil qadri, har sai yayi imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, alkhairinta da sharrinta. Wa hatta ya alama, kuma har sai ya san cewa annama asabahu, cewa duk abin da ya same shi, lam yakun li yukhdi'ahu, bai kasance zai kuskure masa ba. Wa ma akhda'ahu, abin da ya kuskure masa, lam yakun li yusibahu, ba zai kasance zai same shi ba. Allafazu li hadisi Abil Khattab ko Ziyad bin Yahya kin. Haddathani Yaqub bin Ibrahim al menene al-Juzani ko Jurzani ko al-Jurzani. Haddathana Ibn Abi Hazim, haddathani abi an Ibn Umar kala ya ce al-qadariyatu, wannan ƙungiya ta qadariya, majusu hazil umma, su ne majusan wannan al'umma, sunan da suka ce duk abin da ya same ka kaddara ne ko in ka je kai zina kaddara ce, in ka sha giya kaddara ne, an kaddara ma kenan. Wallahu a ba su ba, wannan daban, kadiriya daban.
Malam, irin 'yan ƙadiriyar da muke da su
Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna kenan. Allah shi ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. To suka ce duk abin da kai Allah ne ya kaddara ma da ba ka da mashi'a ko. Allah ya ce ma ta sha'una illa ay sha Allah rabbul, an ba dan adam mashi'a, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, an baka mashi'a. To amma su ce su ne majusawan wannan al'umma, yan kadariya kenan, za mu zo ko.
Na'am.
Sai aka ce fa in maridu, ya ce idan suka yi rashin lafiya, fala ta'uduhum, kada ka ziyarce su, ka je ka gaishe su. Wa in matu, in suka mutu, fala tashhaduhum, kada ka halarci jana'izarsu. Alqawlu fi sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, magana a cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amma alhaqqu fi ikhtilafihim, amma abin da yake gaskiya a cikin sabanin su, fi abdali ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a cikin mafi falalar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ko fama jaa anhu, da abin da ya zo daga gare shi, wata taba'a alal qawli bihi salafu, da kuma abin da magabata suka bibiya na daga zance akan wannan din, shine wa zalika ma hakan ya kasance shine haddasani Musa bin Sahal ar-Ramali wa Ahmad bin Mansur bin Yassar ar-Ramadiyu qala, suka ce haddasana Abdullah bin Salihin haddasani Nafi'u bin Yazid an Zuhra bin Ma'abadin an Sa'id bin al-Musayyab an Jabir bin Abdullah qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna Allah jalla wa ala iktara ashabi, hakika Allah madaukin sarki ya zaɓi sahabbaina ala jami'il alamina, akan dukkanin duniya baki ɗaya, siwan nabiyina wal mursalin, saɓanin annabawa da mursalai, manzanni kenan ko su ne ba su kai su ba, amma bayan annabawa da manzanni Allah ya zaɓi sahabbai sun fi kowa daraja. Waktara min ashabi Ababakarin, ya zaɓa daga cikin sahabbai na Sayyidina Abubakar wa Umar da Sayyidina Umar wa Usmana da Sayyidina Usman wa Aliyan da Sayyidina Aliyu radiyallahu alaihim ko ridwanullahi alaihim. Faja'alahum khayra ashabi, sai ya sanya su su ne mafi alkhairin sahabbaina. Wa fi ashabi kullihim khairun, ya ce a cikin dukkanin sahabbaina baki ɗayan su akwai alkhairi bayan waɗannan ɗin, ba wannan kada suke da alkhairi ba ko dukkanin sahabbaina suna da alkhairi.
Na'am.
Waktara ummati ala sa'iril umam, ya zaɓi al'ummata akan dukkanin sauran al'ummatai. Waktara min ummati arba'atu qurunin, ya zaɓa daga cikin al'ummata ƙarnunnuka guda huɗu min ba'd ashabi, a bayan sahabbaina. Alqarnul awwalu, ƙarni na farko shine a ko khairul qurun, ƙarni din da annabi ya faɗa, summa allazina yaluna summa allazina yaluna. To shine wasani da na biyu, wasalisu da na uku, ta tara da suke biyo baya ko da wannan bayan wannan, wannan bayan wannan ko shine tattara din. Wal qarnur rabi'u fardan, shi kuma karni na huɗu a keɓance yake, daban yake. Wancan ai shine na nubuwa din ko da aka shekara 30 ana khalifanci, kamar yadda zai gaya ma khalifanci ya kasance shekara 30 ne, daga nan aka zo aka koma mulki kuma.
Eh. Mulukiya.
Wa kazalika naqulu, kamar haka muke cewa fa abdalu ashabihi, mafi falalar sahabbansa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine as-siddiqu Abubakrin radiyallahu an, summa al-faruq ba'dahu Umar kenan, sannan al-Faruq da yake a bayansa Sayyidina Umar, summa Zunnurain Usman bin Affan, sannan Zunnurain shine Sayyidina Usman bin Affan, summa Amirul Mu'minina, sannan Amirul Mu'minina Sayyidina ko aw shine Amirul Mu'minin ko wa Imamul Muttaqina, da kuma jagoran masu tsoron Allah Aliyun bin Abi Talibin ridwanullahi alaihim ajma'in, Allah ya dada su baki da.
Na'am.
Wa amma aulal aqwali bis sawabi, ya ce amma wanda ya fi cancanta daga cikin zantuka wanda yake na daidai inda na a wajenmu fi maktalafu, cikin abin da aka yi saɓani ko a cikin abin da malamai suka yi saɓani, min aula sahabati bil imama ko man aula sahaba bil imama, waye ya fi cancanta daga cikin sahabbai wanda za a bashi jagoranci, khalifanci kenan. Fa bi qawli man qala fi ma, fa bi qawli man qala bima, da faɗin wanda suka faɗa shine kamar haka: haddasani bihi Muhammad bin Umarata al-Asadi, haddasana Ubaidullah bin Musa, haddasana Hashajar ko Hashajara Hasharaja ko
Shara.
shine bin Nubata, haddasani Sa'id bin Jumhan an Safinata maula Rasulullahi, bararren ba annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai aka ce al-khilafatu fi ummati 30 sana, khalifanci a cikin al'umma ta shekara 30 ne. Summa min ba'd zalika mulkun, Sannan a bayan haka kuma aka ci gaba da mulki. Qala li Safina, Safina ya ce da ni amsik khilafata Abi Bakarin sanatani. Ko? Sayyidina Abubakar ya yi kalifanci na shekara 2. Wa khilafatu Umar ashrun, kalifancin Sayyidina Umar shekara 10. Wa khilafatu Usman isnata asharata, shi kuma kalifancin Sayyidina Usman shekara 12. Wa khilafatu Aliyun sittun, kalifancin Sayyidina Ali shekara 6. Shine zai baka wannan. Kala sai ce fa nazartu, sai na yi duba, fa wajadtu ha 30 sana, sai na same shi wannan kalifancin shekara 30. An gane ko?
Na hajiya.
Na?
Ne.
Eh, min hajj.
An buɗe.
Na. To, min hajjil muslim. A cikin alfasul sabi ne al-imanu bil Qur'an, to al-adillatun naqliya. An gani? Al-adillatun naqliya.
Na'am.
Ikbaruhu ta'ala bizalika, faɗin sa madaukin sarki, ma'ana ba da labarin sa madaukin sarki ga hakan, fi qaulihi, a cikin faɗin sa da ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana, albarka ta tabbata ga wannan wanda ya saukar da alfurqani, mai raba tsakanin ƙarya da gaskiya, ala abdihi, abu sabawansa, liyakuna lil alamina nazira, domin ya kasance ga duniya mai gargaɗi. Wa fi qaulihi, da kuma faɗin sa nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi, mu ne muke baka labari, muke ba da labari a gare ka mafiya kyawun labarurruka, bima auhayna ilaika, da abin da muka wahayi zuwa gare ka, hazal qur'ana, wannan alqur'ani, wa in kunta min qabli, alhalin ka kasance kafin sa, laminal gafilina, daga cikin wanda suke gafiluna, ko ba gafalallu ba, ko wanda ba su da wannan shari'a, kamar yadda aka ce wajaraka dalan fahada, wajaraka wanda yake baka da shari'a aka baka ko. Wa fi qawlihi inna anzalna, ya waya aiki suke karatu a nan yanzu da a ina suke ne?
Kawai rashin mutunci da jahilci.
Ai bai kamata ba. Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi, haƙiƙa mun saukar da littafi a gare ka da gaskiya, litahkuma bainan nasi, domin ka yi hukunci tsakanin mutane, bima araka Allah, da abin da Allah ya nuna maka. Wala takun lil kha'inina, kada ka kasance ga masu ha'inci, kasiman mai kusuma, ko ya zamto kana kusuma dan su. Wa fi qawlihi ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa manzanmu ya zo muku, yubayyinu lakum kasiran, domin ya bayyana a gare ku da yawa, mimma kuntum tukhfuna, na daga abin da ku kasance kuna saɓani, ko
Malam, kana ci gaba da duba?
mimma kuntum tukhfuna, ko min alkitabi, na daga abin da ku kasance kuna boyewa daga cikin littafi. Wa ya'fu an kathir, kuma yana afuwa akan da yawa. Qad ja'akum min Allahi nurun, haƙiƙa haske ya zo muku daga wajen Allah, wa kitabun mubin, da littafi mabayyani. Ma huwa nur, ko me haske ana manzo Allah kenan, ko shine an-nur din ana haske ya zo muku manzo Allah kenan, wa kitabun mubin Qur'ani. Yahdi bihi Allah, Allah yana shiryawa da shi, manittaba ridwanahu, wanda ya bi yardarsa, subulas salam, hanyoyin aminci, wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, kuma yana fitar da su daga cikin dufai zuwa haske, bi iznihi, da izininsa, wa yahdihim, kuma yana shiryar da su, ila siratin mustaqim, zuwa hanya miƙaƙƙiya. Famanittaba hudaya, duk wanda ya bi shiriyata, fala yadillu, ba zai bata ba, wala yashqa, ba zai taɓi ba. Wa man a'rada an zikiri, wanda ya kauda kai daga ambatona, shi da saƙon Allah, fa inna lahu ma'ishatan dankan, to a tare da shi akwai rayuwa wacce take ta kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma za mu tashe shi a ranar alkiyama makahu. Wa qawlihi wa innahu lakitabun aziz, haƙiƙa shi littafi ne mabuwayi, la ya'tihi al-batilu, abin da yake ba daidai ba baya zuwan masa, na ƙarya da abin da yake ba daidai ba, min bayni yadayhi, na daga abin da yake gabansa, wala min khalfihi, ko ta bayansa. Tanzilun, saukakke ne, min hakimin hamid, daga mai hikima mai godiya.
Abun godiya kenan. Inna nahnu nazzalna dhikra, Allah ya ce hakika mu muka saukar da azzikir Qur'ani, wa inna lahu lahafizun, kuma mu ne masu kiyayewa a gare shi. Ikbaru rasulihi sallallahu alaihi wasallam almunazzalu alaihi, ba da labarin manzansa wanda aka saukarwa, da ya ce fi ƙauli a cikin faɗinsa, ala, ku saurara, inni utitul qur'ana, haƙiƙa ni an bani alqur'ani, wa mislahu ma'ahu, da misalinsa tare da shi, ita ce sunna. Wa fi qaulihi khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairin cikin ku shine wanda ya san alqur'ani kuma ya sanar da shi. Wa qawluhu la hasada ko la hasada illa fi snatain, babu hasada sai a cikin abubuwa guda biyu, ana nufin gibda kenan ko. Rajulun atahu Allahu alqur'ana, mutumin da Allah ya bashi alqur'ani, fa huwa yatluhu, yana karanta shi, ana al-laili, awannin dare, wa ana an-nahar, da kuma awannin yini. Wa rajulun atahu Allahu malan, da mutumin da Allah ya bashi dukiya, fa huwa yunfiquhu ana al-laili, kuma shi yana ciyar da ita a awannin dare, wa ana an-nahar, da kuma awannin yini. To na shi ake kwaɗayi, ina ma kai ne wani, ina ma kai ne mai ciyarwa, ina ma kai ne mai karatun alqur'anin. Wa qawluhu ma min al-anbiya'i nabiyyun, babu wani annabi daga cikin annabawa illa wa qad u'tiya min al-ayati, face sai da aka bashi daga cikin ayoyi, ma misluhu amana alaihi al-bashar, abin da yake misalinsa wanda 'yan adam suka yi imani a kansa ko. Wa inna ma kana allazi utituhu wahayan, ya ce hakika ni abin da aka bani shi shine wahayi, auhahu Allahu ilayya, wanda Allah ya wahayinsa a gare ni. Fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawmal qiyamah, ina fata in kasance ni ne mafi yawan mabiya fiye da su a ranar kiyama, su waɗannan annabawan. Wa fi qaulihi, da ya ce law kana Musa au Isa, da ya kasance Annabi Musa ko Isa hayyan a raye yake, lam yasa'ahu illa tibai, ba abin da zai yalwace shi fa sai dai ya bi ni kawai a matsayin mabi, ba zai zo a matsayin annabi ba, duk abin da zai zo da shi ba zai yalwace shi ba, sai dai bi na. Imanul balayin, imanin biliyoyi, minal muslimina, daga cikin musulmai, bi annal qur'ana kitabullah, da cewa alqur'ani littafin Allah ne, wa wahayu ko bi annal qur'ana ko kuma wahayahu, wahayinsa ne, kuma wahayinsa ne, auhahu ila rasulihi, da yayi wahayinsa zuwa ga manzansa, wa atiqaduhum aljazim, da kuma ƙudurcewarsu wacce take tabbatacciya, bizalika, da hakan, ma'a tilawatihim, tare da tilawarsu, wa hifzi aksarihim lahu, da kuma haddacewar da yawa daga cikinsu ga shi alƙur'anin, wa ilmuhum ko wa ilmuhum bima fihi, da kuma ilimin da suke yi da abin da yake cikinsa, min shara'i'in wa ahkamin, na daga shari'o'i da hukunce-hukunce. Wannan ya ishe ka san cewa alƙur'ani kalamullah ne ko. Al'adillatul aqaliyya, dalilai wanda suke na hankali. Ishtimalul qur'anil karim alal ulumil mukhtalifatil atiya, kunsar da alqur'ani yayi akan ilimin muka wanda suke mabambanta masu zuwa. Ma anna sahibahu almunazzalu alai, tare da cewa ma'abocinsa wanda aka saukarwa ummiyun, ummi ne, baya rubutu baya karatu, lam yaqra baya karatu, wa lam yaktub baya rubutu qat kwata kwata. Saboda haka walam yasbiq lahu an da kala kuttaban, ba abin da ya rigaye shi a gare shi, ba abin da ya rigaya a gare shi na cewa wani kuttaban, wani marubuci ya shiga wajensa, ko ya shiga wajen wani marubuci ya rubuta masa, wala madarasatan, ko wata makaranta, albatta ko kwata-kwata maza Allah biyu wannan ba. Al'ulumul kauniya, ma'ana ilimin muka da suke kasancewa na duniya, duk Qur'ani ya baka labari. Al'ulumut tarikiyya, ilimin muka na tarihi. Al'ulumut tashri'iyya wal qanuniyya, da kuma ilimin muka na shari'a da kuma dokoki. Al'ulumul harbiyya was siyasiyya, da kuma ilimin muka na yaƙi da siyasa. Fashtimaluhu ala hadhihi al'ulum, kunsassa abusa waɗannan ilimin muka al-muktalifa wanda suke masu saɓani mabambanta. To.
To dalilun qawiyyun ala annahu kalamullah, dalili ne mai ƙarfi da yake nuna cewa akan shi alqur'ani zancen Allah ne ta'ala, wa wahayun minhu, kuma wahayi ne daga gare shi. Izil aqlu, domin shi hankali, yuhilu, ba zai taɓa yiwa ba, suduru hazil ulum, a hankalci a ce waɗannan ilmummuka sun faru an ummiyin, daga ummiyi, lam yaqra, baya karatu, wa lam yaktub, baya rubutu, qattun, kwata kwata. Inda da hankali mai kyau ba za a yi wannan tunani ko. Tahaddillah, ma'ana tahaddillah munzilihi, sannan sai tahaddin Allah munzilihi al-insan wal jin, wanda ya saukar da shi. Aka ce tahaddi shine ƙure ko a ƙure mutum a masa tahaddi. To shi Allah ya yi ƙure ga ɗan adam da aljani, al-insu wal jin, alal itiyani bi mislihi, da su zo da misalin kwatankwacinsa shi alƙur'ani, da aka ce qul la in ijtama'atul insu wal jinn ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi. Aka ce da a ce mutum da aljani za su haɗu akan su zo da misalin wannan alƙur'ani, ba za su zo da misalinsa ba. Shine walau kana ba'duhum li ba'din zahira, ko da sashen su ga sashi sun kasance masu taimakon juna. Kamata hadda fusaha al'arab, kamar yadda ya ƙure masu fasahar larabawa, wa bulaga ahum, da masu balagarsu, alal itiyani bi ashir suwarin min mislihi, akan su zo da surori kwatankwacinsa guda 10, suka kasa. Ko am yaquluna tara qul fa'atu bi ashri suwarin mislihi mutarayatin wa du'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin, kuka kasa. Bal suratin, sai aka ce bi suratin wahidatin, kai su zo ma da sura guda ɗaya. Wa in kuntum fi raibin ko raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi sura. To shine wannan fa ajazu, sai suka gajiya, walam yastati'u, bas iya ba. Fa kana haza akbaru dalilun, sai wanda ya kasance shine mafi girman dalili, wa akawa, da kuma mafi ƙarfi, shine wa aqwa burhani, da kuma mafi ƙarfin hujja, ala annahu kalamullah, akan cewa shi zancen Allah ne, walaysa min kalamil bashar fi shay'in, ko bai kasance komai daga cikin zancen ɗan adam ba. Ishtimaluhu ala akbaril gaibi al'adida, kunsarsa shi alqur'ani akan labaruka na gaibi wanda suke masu adadi da yawa, wallati zahara ba'daha dibqa ko dibqa ma akbara, wanda wani sashi daga cikinsu suka bayyana dibqa ma akbara ko dibqa ma ukbira, ya dace da yanda aka ba da labari, shine dibqa ko ya dace da yanda aka ba da labari, bila ziyada wala nuqsan, babu ƙari babu ragi. Abu na ƙarshe ko shine na kusan ƙarshe, ma dama qad anzalallahu kutuban ukra ala ghairi Muhammad. Aka ce Allah bai gushe ba yana saukar da littafai na daban ga wasu annabawan da ba annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, ka taura, kama at-taura ala Musa, ga Annabi Musa, wal injil, da injila, ala Isa alaihi wassalam, ga annabi Isa alaihi wassalatu wassalam. Summa aka ce lam yunkar, amma ba a inkari ba, an yakuna alqur'anu qad anzalahu Allah ta'ala, Qur'ani ya kasance Allah ne ya saukar da shi, kama anzala al-kutuba sabiqa lahu, kaman yanda ya saukar da littafai wanda suka gabata a gare shi ko.
Na'am.
Wahalil aqal, wahal al aqalu, mana wahalil aqalu yuhilu nuzulul qur'anu aw yamna'uhu, shin hankali zai kore sauka alqur'ani ko hana shi? La, a'a, balil aqalu yuhtam ko yuhtammu nuzuluhu wa wujubuhu. Sai aka ce sai dai hankali zai zartar da saukarsa, wa wujubuhu, da kuma wajibcinsa. Sai aka ce qad tutbi'at a menene?
Tutubbi'at. Tutubbi'at.
Tambu'atuhu ko tanabbu'atuhu, yawa to qad tutbi'at tanabbu'atuhu, aka ce a hakika an bibiyi abin da yake labarurkansa shi alqur'ani, fa kanat wifqa ma tamba'u bihi tamaman, sai ya kasance ya dace da irin abin da ya ba da labarinsa tamaman a cike. Kama qad tutbi'at akhbaruhu, kamar yadda aka bibiyi labarurkansa, Fa kanat dibqa ma qassahu, to sai suka kasance sun dace da abin da ya ba da labarinsa, wa akhbara bihi, da kuma abin da ya ba da labari, ko waccan kissa, abin da ya ba da kissarsa da kuma abin da ya ba da labarinsa, sawa'an bi sawa'in, daidai da daidai. Kama jurribat ahkamuhu wa shara'uhu, kamar yadda aka jaraba abin da yake hukunce hukuncensa da shari'o'insa, wa qawaninuhu, da dokokinsa, fa haqqaqat, sai suka tabbata. Ko kullu ma uridu minha, duk abin da a urida minha, ko duk abin da aka so daga gare su, min amnin, na daga zaman lafiya, wa izzatin, da ɗaukaka, wa karamatin, da karamci ko girma kenan, wa ilmin, da ilimi, wa urfanin, da kuma sani. Yashhadu bizalika tariku dawlati ar-rashidin, aka ce zai yi shaida ga hakan tarihin daula ta ar-rashidin, ko su sai da wannan khulafa ar-rashidin kenan ko, radiyallahu anhum radwanullahi alaihim. Wa ayu dalilin yudlabu ba'da haza, ya ce to wannan dalili ake nema bayan wannan, ala kaunil qur'ani kalamullah, akan kasancewa alqur'ani zancen Allah ne, wa wahayuhu, kuma wahayinsa ne, anzalahu ala khairi khalqihi, da ya saukar da shi abu sa mafi alkhairin halittunsa, wa khatima anbiya'ihi, da kuma cikamakin annabawansa, wa rusulihi, da manzanninsa. Ba amsa ko? Ba ka buƙata amsa. No. Riyadus Salihin ko? Shi ma hadisi ne mai tsawo, ina tunanin ko shi ne. Asabar ne ko? Amma shiga babu sabar. Hadisin Suhaib. Wa an Suhaib radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika manzo sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, kana malikun fi man kana qablakum, wani sarki ya kasance daga cikin waɗanda suka gabace ku, wa kana lahu sahirun, ya kasance yana da masihirci. Falamma kabira, lokacin da ya girma, qala lil maliki, sai ya ce wa sarkin, shi wannan bokan, inni qad kabirtu, hakika ni na girma.
Na'am.
Sai ya ce fa ba'as ilayya gulaman, ka aiko wani yaro a gare ni, wa allimuhu sihra, dan koya masa sihiri. Fa ba'asa ilaihi gulaman, sai ya aika masa wani yaro, yu'allimuhu, dan ya koya masa. Wa kana fi dariqihi, ya kasance a cikin hanyarsa shi wannan yaron, iza salaka, idan ya kama hanya yana tafiya, akwai rahibin, wani mai bauta, qa'ada ilai, sai ya zauna wajensa, wa sami'a kalamahu, kuma ya saurari zancensa, fa a'jabahu, sai ya burge shi, ya kawatar da shi. Wa kana iza ata sahira, ya kasance idan ya je wajen mai wannan sihirin, marra bin rahibi, ko ba shi ba ne,
Na'am shi ne.
marra bin rahib ko, sai ya wuce ta wajen wannan mai bautan, wa qa'ada alaihi ko ilaihi, sai ya zauna a wajensa. Wa iza ata sahira da rabahu, in ya je wajen mai sihiri sai ya dake shi saboda ya makara. Fashaka zalika ila rahibi, sai ya kai karar hakan zuwa ga mai bautar. Fakala, sai ya ce, iza khashita sahir, idan ka ji tsoron wannan mai sihiri, faqul, to ka ce habasani ahali, ahalina ne suka tsare ni, sai yanzu suka ce in taho. Wa iza khashita ahalaka, idan kuma ka ji tsoron iyalanka in ka koma gida bayan ka makara, faqul, sai ka ce habasani sahir, masihirci ne ya tsare ni. Fa bainama huwa ala zalik, a yayin da ya kasance a bisa wannan hali, iza ata ala dabbatin azimatin, sai ya zo wajen wata dabba wacce take mai girma, kada habasatin nasa, ta tsare mutane, ta tsare hanya haka an kasa wucewa.
Na'am.
Faƙala, sai ya ce al yawma a'lamu as-sahiru afdal amur rahib, to ya ce a yau zan sani waye ma'ana mai sihiri shi yafi falala ko kuma wannan mai bauta ɗin. Fa akaza hajaran, sai ya ɗauki dutse. Faƙala, sai ya ce Allahumma, ya Ubangiji, in kana amru rahiba ahabba ilaik, idan al'amarin mai bauta shi yafi soyuwa a gare ka, min amri sahiri, fiye da al'amarin masihirci, faqtul hazihi dabba, to ka kashe wannan dabba, Hatta yamdiyan nasu, har mutane su wuce. Farama ha, sai jefe ta, faqatala ha, sai kashe ta. Wa madan nasu, sai mutane suka wuce. Fa'atar rahiba, sai ya je wajen mai bauta, fa akhbarahu, ya bashi labari. Fa qala lahu rahibu, sai mai bauta ya ce da shi, ai ya bunayya, ai kai wannan yaro na, ya kai wannan yaro nawa, antal yawma afdalu minni, a yau ai kai kafi ni falala. Qad balaga min amrika ma ara, lalle al'amarinka ya kai matuƙa kamar yadda nake gani. Wa innaka satuftal, ya ce lalle to sai an jarabce ka. Fa in ibtalaita, idan aka jarabce ka, fala tadulla alayya, kada ka nuna ni. Wa kana al-gulamu ko bari'ul akmaha yubri'ul akmaha, saboda ya sa abin da zai biyo ba ko yana da tunani da hankali ko, ya ce kakkace ni na koya ma wannan addinin. To sai wa kana al-gulamu, yaron ya kasance yubri'ul akmaha, yana warkar da makahon da aka haife shi da makanta, ba a'ama ba ko wannan akmaha kenan, wanda da makanta aka haife shi, ba rana tsaka ta same shi ba. Wal abrasa, da mai kuturta. Wai dawin nasa, yana yi wa mutane magani, min sa'iril adawa, daga dukkanin abin da yake sauran cututtuka. Fasami ajalisu maliki ko fasami ajalisun lil maliki, to sai wani dan majalisar sarki ya ji labari na wannan yaro. Kana kada amiya, shi ma ya makance. Fa atahu, sai ya je wajensa, bi hadaya, da kyaututtuka, kasiratin, masu yawa. Faƙala, sai ya ce, ma hahuna, ma hahuna laka, dukkan wannan abun da kake gani naka ne, ajma'u, da na tattara maka, in anta shafaita ni, idan ka warkar da ni. Faƙala, sai ya ce, inni la ashfi ahadan, ai ni bana warkar da kowa, inna ma yashfi Allahu ta'ala, kadai wanda yake warkarwa shine Allah. Ya da'awa kenan ko. Fa in amanta billahi ta'ala, idan kai imani da Allah madaukin sarki, da autullaha, zan roƙa maka Allah, fa shafaka, ya yayi maka, ya baka lafiya. Fa amana billahi ta'ala, to sai imani da Allah madaukin sarki dan majalisar sarki. Fa shafahu Allah ta'ala, sai Allah ya yayi masa. Fa atal malika, sai ya je wajen sarki dan majalisar kenan. Fa jalasa ilai, ya zauna a gare shi, kama kana yajlis, kamar yadda ya kasance yana zama dama. Fa qala lahul malaku ko, sai sarki ya ce da shi, man radda alayka basaraka, wa ya dawo maka da ganinka? Kala, sai ya ce, rabbi, ubangiji na. Kala, sai ya ce, awalaka rabbun gairi, shin kana da wani ubangiji sabanin ni dama? Kala, sai ya ce, rabbi wa rabbuka Allah, ubangiji na ubangijinka shine Allah. Ma'ana ubangiji na ubangijinka Allah shi ya damu da ganina. Fa akazahu, sai ya kama shi, yasa aka kama shi aka danke shi. Falam yazal yu'azzibuhu, bai gushi ba yana azabtar da shi, tunda sawa ya ana azabtar da shi din ko, hatta dalla alal gulam, har sai da ya nuna wannan yaro, saboda tsananin masifa da bala'i da ya ji, sai da ya nuna yaron da ya ce shi ya koya masa wannan abu, kuma ya masa addu'a ya warke. Faji abil gulam, sai aka zo da yaron. Dama sarakuna aje a zo da shi ko, aka je aka zo da yaron. Faqala lahul malaku, sai sarkin ya ce da shi, ai bunayya, ya ce ya kai ɗan ɗana, qad balaga min sihirika ma tabri'ul akmaha wal abrasa, ashe sihirin naka ya kai haka na warkar da makahu da wanda yake mai kuturta, wa taf'alu wa taf'alu, kana aikatawa kana aikata kaza da kaza. Faqala, sai ya ce, inni la ashfi ahadan, ni ba na warkar da kowa, inna ma yashfi Allahu ta'ala, kaɗai wanda yake warkarwa shine Allah maɗaukin sarki. Fa akaza, nan ma sai kama shi wannan yaron. Falam yazal yu'azzibuhu, bai gushe ba yana azabtar da shi, hatta dalla ala rahib, har sai da ya nuna wannan mai bauta din. Zance ya kare kenan ko. Waje abin rahib, sai aka zo da wannan mai bautar. Faqila lahu, sai aka ce da shi, irji an dini, ka dawo addininka. Fa aba, sai ya ki. Fa da abil mishar, sai aka zo da zarto na ƙarfe. Fa wudi al misharu, sai aka ɗora wannan zartan fi mafriki ra'asi, a tsakiyar kansa, hatta waƙa a shikkahu, har sai da ɓangarorinsa guda biyu suka faɗi. Aka dinga yankawa, aka dinga yankawa, nan ɓangaren dama ya faɗi, nan ɓangaren hagu ya faɗi, shikkahu kenan. Haka aka kashe shi. Sun maji abil gulam, sannan aka zo da wannan yaron. Faƙila lahu, aka ce da shi, irji an dini, ka dawo addininka. Fa a ba, sai ya ƙi. Fa da fa'ahu, sai ya miƙa shi, tunda ɗan uwansa ne wannan ba zai sauran kashe shi ba. Fa da fa'ahu ila nafarin, sai ya miƙa shi zuwa ga wasu mutane, min ashabi, daga cikin sahabbansa.
Ma'ana mutanensa kenan ko 'yan majalisar sarki, yaransa. Faƙala sai ya ce izhabu bihi, ku tafi da shi ila jabal kaza wa kaza, zuwa dutsen kaza da kaza. Sai aka ce fas'adu bihi aljabala, ku hau dutsen da shi, ku hau kan wannan dutsen da shi yaron. Fa iza balagtum zirwatahu, idan kuka kai can kololuwarsa, fa in raja an dini, in ya dawo addinin sa na bautata shikenan, wa illa idan kuma ba haka ba, faɗi rahihu, ku jefo shi. Fa zahabu bihi, sai suka tafi da shi. Fa sa'idu bihi aljabal, suka hau dutsen da shi. Fa qala sai ya ce Allahumma kfinihim bima shi'ta, ya Ubangiji ka isan mun a gare su da abin da ka so. Farajafa bihimul jabalu, saboda haka sai wannan dutsen ya girgiza su. Fa saqatu, sai suka faɗu. Waja a yamshi ila malik, sai ya taho yana tafiya har ya zo wajen wannan sarki. Fa qala lahu malaku, ko sai sarki almaliku ya ce da shi wannan sarkin, ma fa'ala ashabuka, me ma abotanka suka aikata? Fa qala sai ya ce kafanihimullahu ta'ala, Allah ya isan mun da su, ma'ana Allah ya isan mun game da su. Fa dafa'ahu ila nafarin, sai ya sake miƙa shi zuwa ga wasu mutane min ashabi, daga cikin mutanensa. Fa qala sai ya ce izhabu bihi, ku tafi da shi. Fa hamaluhu fi qurqur, ku ɗauke shi akan jirgin ruwa. Wa tawassatu bihi al-bahr, ku kai shi tsakiyar kogi. Idan ka je tsakiyar kogi da shi, fa in raja an dinihi, idan ya dawo addinin sa shikenan, wa illa idan ba haka ba kuma faqazu, ma'ana faqazafuhu, qazaf, ma'ana faqazafuhu ko faqazafuhu, ku jefo shi. Fa zahabu bihi, sai suka tafi da shi. Fa qala sai ce Allahumma kfinihim bima shi'ta, Allah ka isan mun a gare su da abin da ka so. Sai aka ce fanka fa'at bihimus safinatu, saboda haka sai wannan jirgin ruwan ya kife da su. Fa gariqu, suka dilmiye. Waja a yamshi ilal malik, sai ya taho yana tafiya har ya zo wajen sarki. Fa qala lahul maliku, sai sarki ya ce da shi ma fa'ala ashabuka, me ma abotanka suka aikata? Fa qala sai ya ce masa kafanihimullahu ta'ala, Allah ya isan mun a gare su. Fa qala lil malik, to sai ya ce ga wannan sarkin innaka lasta biqatili, ya ce kai fa ba za ka iya kashe ni ba, hatta taf'ala ma Amurka bihi, har sai ka aikata abin da na umarce ka da shi. Kala sai ce ma huwa, menene? Kala sai ya ce tajma'un nasa, ka tara mutane fi sa'idin wahidin, a cikin wata ƙasa guda ɗaya. Sai ya ce wa taslubuni, ka ɗaure ni ala jiz'in, akan kututturan dabino, a jikin kututturan dabino. Summa kus sahaman, sannan sai ka ɗauki mashi min kinanati, daga gidan abin da yake mashin na, shine kinanati, cikin wannan jakar ta mashin na sai ka ɗauko. Sai ya ce summa da istahama, sannan sai ka sanya wannan mashin fi kabadi, ma'ana fi kabadil qausi, a tsakiyar wannan me yake da suna mashin ko kibiyar, ka sa shi a tsakiyar kibiya ɗin. Summa qul, sai ka ce, sannan sai ka ce bismillahi rabbil gulam, da sunan Allah ubangijin yaro, sun marmi, ma'ana sun marmini, sannan sai ka harbe ni. Fa innaka iza fa'alta zalika qataltani, ya ce idan ka aikata hakan zaka kashe ni. Fa jama'an nasa, sai tara mutane fi sa'idin wahidin, a ƙasa guda ɗaya, yana ta munna. Wasa labahu, ya ɗaure shi ala jizin, a jikin kututturan dabino. Summa akaza sahaman, sannan sai ya ɗauko mashi min kinanati, daga jakarsa. Summa wada sahama, sai ya ɗora wannan mashin fi kabidil qausi, a tsakiyar wannan a me take da suna wannan abu na ɗin nasa ko bakar. Summa qala, sai ya ce bismillahi rabbil gulam, da sunan Allah ubangijin yaro. Summa ramahu, sannan sai ya harbe shi. Fa waqa as-sahamu fi sudugihi, saboda haka sai wannan mashin ya fada abin da yake kusa da idansa, shine suduk, irin wannan kashin ko me sunansa, haƙarƙari ba haƙarƙari ba, wannan muƙamuƙi ko da yake muƙamuƙi a nan gefe ne ko, to me sunansa? Eh, kunkuru ko me? A wannan kuru abin nan ne ko ana akwai sunansa, me sunansa da Hausa? Ba ku ba ku san sunansa da Hausa duk ba. Eh, akwai sunansa na manta. Eh, wannan kashin na nan daidai kusa da ido, kusa da ido da kunne, to tsakanin nan abin ya same shi ko Ku nemo sunansa. A'a, muƙamuƙi nan ne ko? Eh. A nemo sunansa kafin sati mai zuwa. To sai wannan abin da ya same shi ko kusa da idansa. Fa da ayadahu fi sudugihi, sai ya ɗora hannunsa a kusa da wannan idan nasa, yaron kenan. Fa mata, sai ya mutu. Faƙalan nasu, sai mutane suka ce amanna bi rabbil gulam, mun imani da ubangijin yaro, abin da yake gudu ya faru. Fa utiyal malaku ko fa utiyal malaku, to sai aka je wajen sarki, faƙila lahu, aka ce da shi a ra'aita ma kunta ta hazaru, shin kaga abin da kake gudu ya faru? Ai ya riga ya faru. Kadu wallahi nazala bika hazaruka, ya ce wallahi abin da kake gudu ya sauka a gare ka. Kada amanan nasu, mutane sun imani. Fa amara bil ukhdud, sai yayi umarni a haka abin da yake ramuka, shine ukhdud, ya ce a ji a haƙa ramuka bi afwahin asikak, wanda suke da kofuna, bakuna bakuna ko wanda suke asikak, wanda suke da hanyoyi hanyoyi hanyoyi. Fa huddat, sai aka hahaka. Wa udrima fi niran, aka kukkunna wuta a cikin su. Wa qala, sai ya ce man lam yarji an dinihi, duk wanda bai dawo addininsa ba, faqamahuhu, ku jefa shi cikin sa, shine faqamahuhu fiha, ku jefa shi cikin wannan ramuka. Au qila lahu, ko kuma a ce da shi, ko kuma aka ce da shi iqta ko iqtaham, ma'ana ka shiga, za a ce da shi. Fa fa'alu, sai suka aikata abin da sarki ya ce musu. Hatta ja'at imra'atun, har sai da wata mata ta zo za a jefa ta, wa ma'aha sabiyyun laha, a tare da ita akwai wani ɗanata. Fataqa sa'at, sai ta tsaya ta kasa shiga, shine fataqa sa'at an taqa fiha, sai ta tsaya ta kasa afkawa cikin wannan ramin, tunda an zo da kai za a ci shiga ga hanya nan kamar ka shiga, ko kuma a kama ka a jefa ka, haka suke. To da ta zo sai ta tsaya tana ta tunani. Wa qala lahal gulam, yaron take tunani ba kanta ba. Sai yaron ya ce da ita, ya umma isbiri isbiri innaki alal haqqi, ya ce mata ya ke mahaifiyata ki yi haƙuri, lallai ke kike akan gaskiya, kina kan gaskiya. To sai abin da ya fassara na kalmomin wannan hadisi rawul Muslim. Zirwatul jabal ana nufin alau can saman sa kenan. Wa hiya bi kasr zal, za a yi wa zal din kasra, zirwa kenan. Al-mu'jama wacce take mai duku, wa dammiha ana cewa zurwa. Wal qurqur shine bi dammil kafaini, kafin din guda biyu za a yi mata damma, nau'un min as-sufun, wani nau'i ne daga cikin jiragen ruwa. Wasa'idu huna, abin da ake nufi da sa'idu a nan ana nufin al-ardul bariza, ƙasa wacce take a fili ko. Wal ukhdud ashuququ shine ramuka fil ardi a cikin ƙasa, kan nahari kaman koguna, kogi kogi, asagir ƙanana. Sai aka ce wa udrima ana nufin auka da aka kunna kenan. Wanka fa'at ai in qalabat ta kife kenan. Wata qasa'at ai tawaqqafat ana nufin ta tsaya. Wajubunat ta ji tsoro ita uwa wannan yaron ko lokaci yayi?
Eh.
To ko za a yi wani? No. Na. Bulugul Maram ko? A yanzu ba a gama ko? Ai akwai sauran. Yana da muhimmanci musamman tarihin yau ma. وقد سرد السخاوي في الجواهر والدرر. Aka ce Imamu Sakawi ya kawo a cikin Aljawahir wa Durar asma'a jama'a, sunayen wasu jama'a na mutane, min allazina akhazu anhu, na daga wanda ya koya daga gare su Imam Ibn Hajar kenan. Wa awsala adadahum, adadin su ya kai ila 500 shakhs, zuwa mutane 500. Wa min abrazi talamizihi, yana daga cikin mafi bayyana, mafi ɗaukaka wanda suke a me yake da suna ɗalibansa ko shi Imam Ibn Hajar, shahararru kenan. Daga cikin ɗalibansa akwai Ibrahim bin Umar bin Hassan al-Biqa'i ar-Ribat, sahibu unwan zaman fi tarajimi ash-shuyukh wal akran, wa Zakariya bin Muhammad bin Ahmad bin Zakariya al-Ansari a Asiniki ko.
Sai kuma shine sahibu sharhur rawda wa sharhul bahja wa sharhu alfiyati iraqi. Wa Isma'il bin Muhammad bin Abi Bakar bin al-Maqra al-Muqri ko al-Yumni sahibu unwan sharaf al-Wafi. Wa ibn Tagribardi sahibu an-nujum az-zawahira, an-nujum az-zahira wal minhal as-safi. Wa ibn Fahad al-Makki sahibu al-Qaddul al-Has. Wa ibn Qadi Shuhba ad-Damashqi sahibu tabaqat. Wa Muhammad bin Sulaiman al-Kafiji al-Hanafi was-Sakhawi sahibu ad-daw'ul lami' wal ilam bitawbikh liman zamma tarikh, duk sunan littafin ne ko, wal jawahiri wad durar fi tarjamati shaykihi al-Hafiz Ibn Hajar, a cikin tarjama ta malaminsa al-Hafiz Ibn Hajar. Wa sibdihi, da jikansa Yusuf bin Shahin Abul Mahasin al-Karkhi sahibu Raunaqul Alfas limu'jamul Hufas. Sai muqawwimatu shakhsiyat Ibn Hajar, abin da yake kima ta shakhsiya ta Ibn Hajar ko aka ce shakhsiya, abin da yake ɗabi'arsa da abin da yake na rayuwarsa. Wasafahu Ibnu Tagribardi, Ibnu Tagribardi ya sifanta shi bi qaulihi, da faɗinsa ya ce wa kana rahimahullahu, Allah ya masa rahama, ya kasance imaman aliman, jagora ne masani, hafizan mahaddaci, sha'iran mawaƙi, adiban adibi kenan, malamin adabi, musannifan mawallafin littafi, maliha shakal, wanda yake mai kyan zubi, manuru shaiba, mai hasken furfura. Sai ya ce hulul muhadira ilal gayati wan nihaya, mai zaƙin mai daɗin muhadara ko in yana muhadara wacce take ilal gayati wan nihaya, ta kai gaya da ƙarshe in yana muhadara. Azabu almuzakira, wanda yake da tatacciyar ƙwaƙwalwa, ma'a waƙar, tare da nutsuwa, wa abahaja ko da kuma abin da yake mai burgewa, wa aklin da hankali, wa sukunin da nutsuwa, wa hilmin da juriya, wa siyasatin da siyasa, iya jagoranci kenan, wa durbatin, durba shine shaja'a ko gwarzantaka, bil ahkami da hukunce hukunce, wa mudaratin nasi da kuma abin da yake zagayawa wajen mutane, ma'amala da mutane, ya haɗu da wannan ya je wajen wannan. Ƙalla an yi kaɗaba ko ƙabla an yi kaɗibar rajula bima ya karahu, ya ce kaɗan ne zai karanta a ce ya yi wa mutum magana da abin da zai ɓata masa. Bal yuhsinu ila man yusi'u ilai, ya ce kai bari ma yana kyautata wanda ya munana masa. Wa ya tajawaza amman qadara alai, sannan yana kau da kai, yana afuwa akan wanda yake da iko a kansa. Wa qadim taza Ibn Hajar bitawadhi, aka ce Ibn Hajar ya zamto ya samu falala da abin da yake tawadu. Wasu ila hal ra'aita misla nafsak, an tambaye shi aka ce shin ka ga wanda yake kwatankwacinka? Faƙala sai ce ƙala Allahu ta'ala, ko an tambaye shi aka ce shin ka samu wanda yake kwatankwacinka Ibn Hajar? Sai ya ce Allah ya ce fala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kawunanku. Faƙila sai aka ce innahu lam yara misla nafsahu, aka ce ai ya ce bai ga wanda yake kwatankwacinsa ba. Wasu ila aidan, sannan kuma an sake tambayarsa anta ahfazu amu Zahabi, wa ya fi hadda, kai ne ka fi hadda ko kuma Imamu Zahabi? Fasakata mutawadi'an minhu, to sai ya shiru saboda tawadu daga gare shi. Sannan sai ya ce wa kana samidan mutahammilan wa sabiran ala man zalamahu alal qudrati wal intiqam, aka ce ya kasance mai shiru sannan mai juriya, mutahammilan ko mai iya ɗaukar haƙuri, sannan wa sabiran ɗin alaman zalamahu ga wanda ya zalunce shi, alal qudra kuma yana da iko, Alal intiqam, da ya fishi din, amma baya yi. Aksaru min as-sawm, aksara min as-sawm, ya kasance yana yawaita azumi, wal zumil ibada, da lazimta ibada, wal birri, da nagarta, was sadaqat, da sadakoki. Masu aka ce ya taharras sana annabawiyya wa huwa al-alimu biha, yana bibiyar abin da yake shi suna nema ko ya taharras sunnatan nabawiyya, yana bibiyar sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa al-alimu biha, kuma shi masaninta ne. Wa anhu tu'kazu fi ma'akulihi ko daga gare shi ake karɓa daga abin da yake shi wannan Ibn Hajar yana kiyaye abin da yake huwa al-alimu biha wa anhu tu'kazu fi ma'akulihi wa mashrabihi wa malbasihi wa ibadati, yana ɗauka a cikin abin da yake abincinsa da abin shansa da tufafinsa, wa ibadati, da ibadarsa, wa alaƙatihi ma'an nas, da kuma alaƙarsa da mutane, da suna yake ɗauka. Wa kana wari'an, ya kasance mai tsantseni, la ya'kulu illa min al-halali tayyib, baya ci sai daga abin da yake wannan kai halal mai tsarki. To abu na ƙarshe sai aka ce wa qad daraba duriba masalan ra'ian fi samaha wasakha, haƙiƙa an buga misali game da shi Ibn Hajar a cikin wanda yake ra'ian mai ƙayatarwa, fi samahati, a cikin sauƙinsa, wasakha, da kyauta, wal birri, da nagarta, bishiwukihi, ga wanda suke malamansa suka ba wannan aka buga wannan misalin, wa ɗalabati, da ɗalibansa. Wa kana zarifan yazkaru zarifan ko yazkuru alhikayat, ya kasance mai ƙwaƙwalwa, yana ambatan hikayoyi, labarruka allatifa masu taushi. Wal sannan sai aka ce wal mulah wan nawadir wa dara'if, da kuma abin da suke ɗaiɗaiku da yake kawowa, da kuma ɗara'if shine abin da ya zaɓa ko wanda zai ƙirƙiro ya ba da, kamar abin da yake ƙissoshi da sauransu, tunda an ce adabi ne dama ko. Wa kana shadidul inkari lil bid'i, shadidul inkari lil bid'i, ya kasance mai tsananin inkari ga bid'o'i, fil ibadat, a cikin ibadu, wa gairiha, da wasunsu. Wa kana mawdu'iyan musannifan ko fil bahas, ya kasance yana da maudu'i wanda yake wallafawa a cikin bincike. Yarju ila alhaqqi, yana koma zuwa gaskiya. Wajtama'at fihi kisalun majtama'at li ahadin, aka ce ya tattaru a gare shi wasu ɗabi'u wanda ba su tattaru ga wani ɗaya daga cikin min ahli asarihi ba, daga cikin ma'abuta zamaninsa. Wasu ɗabi'u sun tattaran masa, ɗaya daga cikin wanda suke zamaninsa na malamai ba su iya tattara wannan abun ba. Misal alhifs, hadda ta hadisi, wal itqan, da kyautatawa, wasiƙa ko da aminta, ma'ana wanda aka ya zamto amintacce ne, an aminta da shi, wal amana, da amana, wal ma'rifa at-tamma, da kuma sani cikakke, wa zihnu al waqat, da kuma ƙwaƙwalwa wacce take mai saurin ɗauka, shine waqat, mai kunna wuta ko mai wuta, kwakwalwarsa wuta ce ko, amma ana nufin wacce take saurin ɗauka abu. Wazzaka al-mufrit, da kuma ƙwaƙwalwa wacce take ta wuce iyaka, al-mufrit kenan. Wasi'atul ilmi, da yalwata ilimi, fi fununin shatta, a cikin fanninnika mabambanta. Wa zalika bi shahadatil ulama, hakan ya kasance ne saboda shaidan malamai da suka baya a kansa. Kama shahida lahu shaykhuhu al-Iraqi, kamar yadda malamin sa al-Iraqi ya ba da shaida a gare shi, bi annahu a'lamu ashabihi bil hadis, da cewa shine mafi sani ga mutanensa a wajen hadisi. Wa kana la yabkhalu bi ilmihi, ya kasance baya ruwa da ilminsa. Harisun alal waqti, mai kwaɗayi ne akan lokaci. Wa kana munazziman daƙiƙan, ya kasance mai tsara waƙa ne wanda yake mai ma'ana mai zurfi ko wanda yake kaiwa matuƙa wajen tanzimin waƙa ko da baiti. Fi manhaji hayatihi al-yawmi, Shine wa kana munazziman daqiqan fi manhaji hayati al-yawmi. Ya kasance, to ana nufin munazziman ɗin mai tsara dukkan wata tafarki na rayuwarsa ta yau da kullun, tsara ta yake ga abin da zai da safe da rana da daddare. Yaltazimu bihi, kuma yana lizimtar wannan tsarin nasa, yana da tsari. Wala yaktallu illa kalilan, baya rauni a ce ya ba wannan tsarinsa sai ɗan kaɗan. Fi ayyamid durusi, a cikin kwanakin da yake karantarwa, aw tawliyatil alqada, ko kuma lokacin da aka bashi shugabancin, lokacin da yake a matsayin alƙali ko? Wanne ne? Sira ake fara yi? Ko wancan aka ce? Ishmael? Sira ce? To sira shafi na nawa? An kusa gama ko?
النزول بقاء.
Eh, ai mun yi. An-nuzulu bi buqa ko? Buqa. Wa awwal masjidin buniya fil Islam. An gani shafi na 44. An-nuzulu bi buqa, sauka da aka yi a buqa. Shine awwalu masjidin, farkon masallaci, buniya fil Islam, da aka gina shi a musulunci. Wasalar rasulu sallallahu alaihi wasallam buqa'a, annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa garin Buqa fil yawmi thani, a cikin rana ta biyu, min rabi'in al-awwal, na daga watan Rabi'ul Awwal, al-muwafiq 30 min September ko, wanda ya dace da watan 30, watan September kenan ko, 30 ga watan September ko, sana aka ce 622, shekara ta nawa? 622 miladi kenan. Ba da an makasa 13 sana, bayan ya zauna tsawon shekara 13, mudayyiqan alai, ana kuntatawa a gare shi, fi Makka, a garin Makka, mamnu'an min al-jahari bid-da'wa, kuma an hana shi bayyana abin da yake da'awa. Walaqad aqama bi buqa'a isnataini ko 22 laila, ya zauna a garin Buqa darare 22, baina ashabi, tsakanin sahabbansa, min al-muhajirin, na daga muhajirai, wal ansar, da ansarawa. Aminan, yana cikin aminci, mudma'innan, da nutsuwa. Wa qad bana fi tilkal mudda, aka ce hakika ya gina a cikin wannan lokacin masjida Buqa, masallacin Buqa, allazi wasafahu Allah, wanda Allah ya siffanta shi da cewa bi annahu masjidun ussisa ala taqwa, masallacin da aka assasa shi akan tsoron Allah. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuriduna an yatahharu ko wallahu yuhibbul mutahhirin. To sai aka ce alkulasa fi min rabi'in al-awwal, a cikin watan Rabi'ul Awwal, wasala, su biyun kenan, sayyidina Abubakar da manzo Allah ko, suka isa buqa'a, wannan buqa din, aminina, suna cikin aminci. Wa aqama fiha, kuma suka zauna a cikin ta buqa din, 22 laila, darare 22. Banan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi asna'iha masjida buqa, annabi sallallahu ya gina a lokacin zamanta buqa din masallacin Buqa, masjidun usisa ala taqwa, masallacin da aka assasa shi akan tsoron Allah. Alwusulu ila almadinati, isa zuwa Madina. Awwalu juma'atin fil Islam, farkon juma'a a musulunci. Awwalu khutbatin, ma'ana sai aka ce awwalu khutbatin fil Islam, farkon huɗuba a musulunci. Lamma kharaja rasulu sallallahu alaihi wasallam min buqa'in, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga buqa, Qasidanil Madina, yana mai fuskanta zuwa Madina. Ahadat bihil ansar, sai mutanen Madina suka kewaye shi. Wa hum mutaqalliduna suyufahum, a lokacin suna rataye da takubbansu. Farihina, suna farin ciki, mustabshirina, suna bushara. Wa qad adrakatuhu aljum'atu fi tariq, ya ce kuma hakika juma'a ta riske shi a hanya. Fasallaha ko fasallaha, sai suka sallace ta, manzo Allah da sayyidina Abubakar, ko kuma manzo Allah din ya sallace ta bi man ma'ahu, da wanda suke tare da shi, minal muslimina, daga cikin musulmai. Wa hadhihi awwalu juma'atin, wannan ita ce farkon juma'a. Wa khutbatuha awwalu khutbatin fil islam, khutbar ta kuma ita ce khutba ta farko a musulunci. Wa qad kharaja limulaqatihi, haƙiƙa sun fita domin haɗuwa da shi, ahlul Madina, mutanen Madina, 'yan Madina kenan. Wa ma'ahum an-nisa'u, tare da su akwai mata, wasu biyan da yara, walwala'idu da yara ko mata. Suna cewa ya ƙulna da la'al badaru alaina min saniyatil wada, wajaba shukru alaina ma da alillahi da'in, ayyuhal mab'us fina jita bil amri al muta'. Suka ce lallai albadaru ya bullo a gare mu, shine wata mai haske, min saniyatil wada, daga saniyatil wada, ƙofa ce ko. Wajaba shukru alaina, godiya ta wajaba a gare mu, ma da'a lillahi, matuƙar an kira zuwa ga Allah da'in mai kira. Ayyuhal mab'usu fina, ya kai wanda aka aiko shi cikin mu, shine manzo Allah ko sallallahu alaihi wasallam, jita bil amril muta, ka zo da al'amari wanda za a yi masa biyayya. To sai aka ce alkulasa wa kharaja an-nabiyyu sallallahu minha, annabi ya fita daga cikin ta sallallahu alaihi wasallam, wa haulahu, a gefensa kuma al'ansar, akwai mutanen Madina, wal muhajira, da muhajirai, qasidan lil Madina, suna fuskanta zuwa Madina. Wa sallal juma'ata, ya sallaci juma'a, wa khadaba fi tariq, ya yi huɗuba a hanya, wastaqbalahu al-ansar, sannan mutanen Madina sun fuskance shi istiqbalan aziman, fuskanta mai girma. Yayi za a yi dukulun rasul al-Madina wa nuzulu, ma'ana nuzuluhu ko hubbul ansar. Na'am, daga saniyatul wada ko ƙofa ce, kamar ƙofa gadan kai, ƙofa ko ƙofar abu na ko saniyatul wada kenan ko. Akwai kada ko, ita ma ƙofa ce ko, kamar da karanta karaja mina ko karaja da kala mina kada ko karaja misan haka dai.
Wani farkon shi wanda
Eh, farkon al-Ishmawi. Mun gama akdari ba ne. Eh.
Wani wannan ma zan tura ma nan masa baya gani.
To kai, ai ba za mu tsallake ba, za a yi kawai koya yake, ba za a tsallake karatu ba. Eh.
Ko muƙaddima ce a ɗan taɓa.
Wa anihkum bainahum bima anzalallah, Ashmawi kenan ko, ka yi hukunci tsakaninsu da abin da Allah ya saukar a cikin littafin Qur'anun Karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Sheikh al-Imam al-Alim al-Allama, malam ya faɗa, jagora masani, Abdul Bari al-Ashmawi ko Ishmawi ar-Rufa'iyu rahimahullahu ta'ala, sa'alani, ya tambaye ni, ba'adul asdiqai, wani daga cikin sashen abokai, an a'amala muqaddimatan, da an gabatar da wani littafi, fil fiqh, a cikin fiqh, ala mazhabi imami Malikin, a bisa mazhaba ta Imam Malik bin Anas radiyallahu an. Fa ajabtuhu, sai na amsa masa, ila zalika, zuwa ga hakan, rajiyan lithawab, ina mai fatan samun lada. Babu nawaqidul wudu, baban abubuwan da suke warware alwala. I'lam, ka sani, waffaqaka Allah ta'ala, Allah ya datar da kai madaukakin sarki, anna nawaqidul wudu, haƙiƙa abubuwan da suke warware alwala, ala qismain, suna akan kashi guda biyu. Ahadas, akwai hadasai, wa asbabu, da kuma sababai, shine asbabu ahadasin, dalilan wannan hadasi din. Fa ammal ahadasu, amma hadasai, fa khamsatun, guda biyar ne. Salasatun min alqubli, guda uku daga gaba suke fita. Wahiyal maziyu, Su ne mazi, wal wadiyu da wadi, wal baulu da fitsari. Wasnani min dubur, guda biyu kuma suna fita daga dubura. Wahuma su ne alga'idu bayan gida, wa rihu da hutu. Wa amma asbabul ahdas, amma dalilan hadasai, dalilan su ake samun hadasi. Fannaumu bacci, wa huwa ala arba'ati aqsam, shi ma yana akan kashi guda huɗu. Dawilun saqilun, mai tsawo mai nauyi, yanqudul wudu'a, yana warware alwala. Kasirun saqilun, gajere mai nauyi, yanqudul wudu'a aidan, shi ma dai yana warware alwala. Kasirun khafifun, gajere mara nauyi, la yanqudul wudu'a, baya warware alwala. Dawilun khafifun na hudun kenan, mai tsawo mara nauyi, yustahabbu minhu alwudu, an so ay alwala daga gare shi. Wa min asbabil lati tanqudul wudu, yana daga cikin dalilan da alwala take warwarewa, zawalul aqal, gushewar hankali, bil jununi da hauka, wal igma da suma, was sukur da maye. Wa yantaqidul wudu'u, alwala tana warwarewa bir riddati da yin ridda, wa bishakki fil hadasi da kuma shakka a cikin hadasi. Kana kokonto hadasi ya same ka ko bai same, alwalarka ta warware ko bata warware ba. An gane?
No.
Wa bi massi zakari da kuma shafar gaba, wanda suke ganin malaman da suke ganin yana warware alwala ko almuttasilu bi batinil kaffi, wanda yake sada da tafin hannu, aw bi batinil asabi'i, ko kuma da cikin yan yatsu.
No.
Ai malamai guda biyu ne ko? Akwai wanda suka ce man massa zakarahu falyatawadda, haka wancan hadisin ma aka ce fa innahu mada'atun minko, ai gaba ce daga jikinka ko wata tsoka ce daga jikinka. To sai suka hada hadisin, musamman Shafi'iyya suka ce hadisin man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya shafi gabansa ya motsa masa sha'awa to ya canza alwala. Kaga an yi aiki da wancan hadisin kenan. Wanda ya shafi gabansa bai motsa mai sha'awa ba, ba zai alwala ba. An yi aiki da cewa fa inna ma mada'atan minka ko, kaman ka taba hannunka ne ko kafa ka ko waye.
No.
To shine abin guda biyu ko.
No.
To Anas kuma Malikiya suka ce wanda ya shafi gabansa zai canza alwala da tafin hannunsa ko ‘yan yatsa banda baya. To aujan baihi ma ko da gefensu, aw bi as wal sai ce walau bi usbi'in za'idin, ko da ɗan yatsa ne wanda yake na cindo, in hasa in yana ji ko akwai wanda yake matacce, ai in ka taba ba kaman ba jikinka ba. To amma wanda yake haɗan yana farci ma wani ko in ya fito, to irin wannan wanda yake lafiyayyen miran. Wa bil lamsi da kuma shafar mace, alwala tana warwarewa. Wa huwa ala arba'ati aqsam, shi ma yana akan kashi guda huɗu. In qasada lazzata, idan ya nufin jin daɗi, wa wajadaha kuma ya same shi, fa alaihi alwudu, akwai alwala a kansa. Wa in wajadaha, idan ya same shi jin daɗin, walam yaqsidha, amma bai nuface shi ba, fa alaihi wudu, akwai alwala a kansa. Wa in qasadaha, idan ya nuface shi, sai aka ce walam yajidha, bai same shi ba, to fa alaihi alwudu, akwai alwala a kansa. Wa in lam yaqsid lazzata, idan bai yi nufin jin daɗi ba, walam yajidha, kuma bai same shi ba, fala wudu'a alaihi, ba alula a kansa. Wala yantaqidul wudu'u bi massi duburin, alula ba ta warwarewa saboda shafar dubara.
No.
Mazala ya kasance in alula yana sumbanta ɗaya daga cikin matansa ko, sannan sai ya tafi masallaci. Dan ma akwai bayanin malamai akan wanda mazannatu sha'awa, wanda ake tunanin ba za a taɓa samun sha'awa ba, kamar yarka ko mahaifiya, ko dan ka taɓa ta alula ba ta warware ba. Ka taɓa hannu ko ka riƙe ta, ai ba a zaton lafiyan hankali za ka sha'awa nan, ko ƙaramar yarinya ko uwa ko ƴar uwa, ƙanwa da waye da sauran, sai dai wanda ake tunanin wanda za a samu sha'awa, to sai suka ce shi ma wannan shi yake warware alola. To sai aka ce dubura ba ta an shafar dubura baya warware alola. Walal unsayin ko maraina, wala bi masi farjin sagiratin, ko da shafar gaban ƙaramar yarinya, wala qai'in ko amai, wala bi akli lahmi jazurin, ko da cin naman raƙumi, wala hijamatin ko ƙaho, wala fasadin ko ciwo, ruwan ciwo, wala bi qahqahatin ko da ƙyaƙyata dariya, shi ma ai baya warware alula ko fi salatin a cikin sallah. In ka ƙyaƙyata dariya sallar ka ta lalace, amma alular ai tana nan. Wala bi masi mar'atin farja, ko da mace ta shafi gabanta, shi ma alula ba ta warwarewa. Wakila an ce in aldafat, idan ta sa hannu ta nutsa kenan, fa alaiha alwudu, akwai alula akan ta, wallahu alam.
Malam, cin naman raƙumi ba ya karya alwala ko?
Shine mafi inganci ko? Akwai magana wancan hadisin da aka ce ai mansuki ne ko? Wanda malamai suka ce an sauke shi da hadisin da aka zo aka ce a da abin da wuta ta dafa shi ko baya kare alula. To shi yasa suka ce nama raƙumi shi ma yana ciki. Da abin da aka ce nama raƙumi yana warware alula, sai dai mustahabbi ne. Wanda ya ci naman raƙumi a cikin hadisin ya canza alula, wanda ya ci na tumaki da sauransu ba sai ya canza alula ba. To sai suka zo suka ce ai mansuki ne wannan hadisin, ba sai ka canza alula ba ko? Eh, za mu zo mu karanta insha Allah. Sai guda biyu ko suka rage. Annahu nahwul wadi. Ai ba ai wannan ba, ba ku yin hidaya ko? Za a canza an ba ku san shi. A sa sifatu salati nabi.
Eh wallahi ba.
Eh, za a canza shi, zai a zo da
A bar shi malam, ai ba ma tajwidi.
eh?
Littafin tajwidi ne, sai da a canza wani littafin, amma a bar shi mana malam ne wannan.
To ai ba sa zuwa da shi. Eh, sai a ƙarasa shi.
To a siya mana 300 ne fa zuwa 400.
A ƙarasa shi.
Muna da shi.
In aka gama sai a yi sifatu salatin nabi, shi za a sa gurbin sa in an gama.
Malam, ba na tajwidi za mu sa ba?
Eh, ai shi din ne ko wani kake nufi bayan shi?
Yawa bayan akwai akwai shi malam.
A ya ishe ku, kun sauƙi, kun haddace Qur'ani. Kun yi tajwidi, eh?
Ai mu da muke
Malam, tajwidi yanzu koyarsa a nan zai zama da mashakka, amma wannan sifatu salatin za mu koma.
Eh, tunda yana buƙatar practical ko? Eh, gaskiya yana da practical.
Eh, wannan yana shi wannan sai ana ana practical.
Eh, dole ne indai ana son shi.
In dai tajwidi ne.
Tunda kun riga kun yi a makaranta, dama ana ɗan kakkaranta ne dama, ba wai don dama don kun yi shi, shi yasa aka yi shi tajwidi ba, eh, muraja'a ne.
Kamar muraja'a
Duk wanda bai ba ba zai gane ba, lai ya gane ba ko? Shi na hau fa. Nahwul wadi shi ma sai kuna practical a aiki, kuna bin wannan tamrin din, shi yasa ake karanta har tamrin din.
shi kansa, eh,
Dan ya sauƙaƙa a gare ka in ka kuma ka dinga bibiya.
shi ne ai.
In ba ka bibiya ba za ka, sai kana haddace ƙa'ida ta shi nahawu. In dai kana so ka iya larabci, kana zuwa kana bayani ko kana karanta littafi, in ka iya nahawu za a gane kawai wannan an san ba mai kallon ka.
Kawai tsirara za ka ga.
Amma in ba ka da nahawu ana cewa wannan bai san abin da yake. Yana zuwa yana fara karanta. Yawanci galibin littattafan addini ba wasali. Kai za ka yi wa kanka. To nahawun ka shi zai cece ka ko?
Kuma nawa ake yi?
A wannan. Shi yasa ƙa'idar suna da amfani. Su maf'ulin bihi ko ka iya tantance su fa'ili ko nawasib ɗin nan da jawazim ko duka iya su. Inna wa akhawatuha, kana wa akhawatuha, mubtada wal khabar. Duk wannan ka san su. Zai taimaka ma wajen larabci.
Suna da
Ba ka buƙata a maka wasali, wani lokacin ma an yi kuskuren wasali sai ka gyara a littafi saboda sanin ƙa'ida.
Gaskiya.
Shafi na 40 ko?
Na'am.
Kamar shi ne. Ko an wuce?
Jazmul fi'l mudari.
Oh, an shiga jama'a nasbul fi'il ko?
Nashbul
Eh, nasbul fi'il. To shine ma magana da ake ko?
Nawasib al-ila.
Nawasib din. Alƙa'ida sai aka ce bayan an ce nasbul fi'il mudari.
Mm.
Yanda ake nasaba ta fi'il mudari. Alqawaid yunsabu fi'ilul mudari, ana yi wa fi'ili mudari'i nasaba mata sabaqahu ahadun nawasib. Duk lokacin da ɗaya daga cikin wannan harafan nawasib ɗin al'arba'a suka rigaye shi. Su ne wahiya ko allan izan kai. Su ne guda huɗu, ba wani wahala ba ne ko ka san su. Inda suka zo to har hurufin nasaba ne. Za a yi wa abin da ya zo bayan su fataha. Uridu an ahsana sibahata. Aka ce ahsanu ba ko? Ahsanu kai kuskure ko ahsani.
Ba da kyau.
To saboda zuwan an ɗin sai kai fataha ga harafin da ya zo bayan ta ko?
Na an
Shi yasa aka ce uridu an ahsana sibaha. Ina so in kyautata iyo a ruwa ko wanka a cikin ruwa shine asibaha ɗin. Na biyu uridu an arju an ya atadilal jaw. Ina fata yanayin ya daidaita.
Na
Muhalli shahid an ya atadilal aljau. Na uku shine ya surruni an tazurana. An tazurana. Yana faranta mun ka ziyarce mu. Na huɗu lan akziba. Ba zan yi ƙarya ba. Ko? Lan ta zo ta har abada kenan ko? Lan akziba. To sai na biyar lan yafuzal kaslan. Mai kasala ba zai taɓa samun rabauta ba. Ko? Shi yasa aka sa lan ɗin. Lan adribal qidda ko? Ba zan taɓa dukan mage ba ko? Wazuru ko? To dama kaslan.
Ni malam dukan shi ma zan yi yake tono min gona.
To ai shine.
Wajen ƙwace kira gudu ba ana.
Alqidda ko? Eh.
Eh, lan ashriba al-ma'a, a ina sai dai ka mutu kenan. Lan akula da'ama ko?
Malam, wai da lan da lam wacce ce tafi ƙarfin gogewa?
Eh. Lan ta fi ƙarfi.
Lan?
Eh, lan ba?
Na'am.
Ko walan tarda me ankal yahud.
Wa qalu lan yadkhul aljanna.
Ai sa aka har abada ko? Eh, to ka illa me kaji fa ta'addanci fa.
Eh, sai tunda ta su ce.
Lan yadkhul aljannata illa man kana hudan ana nasara ko? Su a haukansu suka ce ba wanda kwata-kwata zai shiga aljanna sai yahudu da nasara.
Eh.
Ka ji son zuciya ko? To can kuma aka ce lam din ita kuma jawazim tana cikin jazma ai ko?
Na'am.
Huruful jazmi ana masa sukun ko?
Jawaz. Eh, na'am.
An gane wannan ko? To sai tamrin ne? Tamrin da farko?
Ga wani malam idan taqimu indana.
Okay, eh, na bakwai ko? Izan tuqima indana. Sai ya ce to idan haka ne zaka zauna a wajen mu kenan. Tujibu bizalika, zaka ba da amsa da hakan ne man qala, wanda ya ce sa'azuru madinatukum ko sa'azuru madinatakum, zan ziyarci birninku. To sai ka ce masa izan tuqima indana, to idan haka ne zaka zauna a wajen mu kenan. Na takwas, izan tarbaha tijaratuka, to idan haka ne kasuwancinka zai riba. Tujibu bizalika, zaka ba da amsa da hakan ne man qala, wanda ya ce sa'akunu amina, zan kasance mai amana. Izan yafsudal hawa'u, to idan haka ne iska za ta lalace. Tujibu bizalika, zaka ba da amsa da hakan ne man qala, wanda ya ce sa'agliqun nawafiza, zan kulle tagogi. Ji'itu kai ata'allama, na zo domin in koya. Kaga kai ta zo ko? Sai aka ce kai ata'allama. Na 11 shine kharajtu kai atanazzaha, na fita domin in huta ko?
Na'am.
Annuzuha, dan ka je dan ka huta. To sai kuma na 12, ata'allamu kai akhdimal waɗana, ina koyon ilimi dan me in yi wa ƙasa hidima ko? Ba wai wancan abin da yake ba na sabis ba ko? Eh, ba na aiki nufi ko? Ana ce masa khadimul waɗani ko a larabci, ƙofa kenan ko? Khadimul waɗani, ba haka sai abidul waɗani ba ko? A wani mai bauta ko? Bauta ƙasa, mai wa ƙasa hidima ake cewa ko? Mai wa ƙasa hidima, ba mai bauta ƙasa ba. Albahasu yashtamilu kullu misalin min al-amsalati sabiqa, yana ƙunsa kowane misali daga cikin misalai da suka gabata ala fi'ili mudari'in, abu sa fi'ili mudari, qablahu a kafin sa ahada ahrufil arba ko? Akwai ɗaya daga cikin harafan nan guda huɗu, an, lan, izan, kai. Wai za ta amalta akira kulla mudari'in, idan ka lura da ƙarshen kowanne mudari'i masbuqin biwahidin, ya rigaya ne da ɗaya daga cikin min hazihil ahruful arba, daga cikin waɗannan harafai guda huɗu, fi hazil amsala, a cikin waɗannan misalai, wa fi gairi hada, a cikin wasunsu ma, wajadtahu, zaka same shi mansuban, an masa nasaba. Walakin naka iza hazabta hazal harfa, sai dai cewa idan ka goge wannan harafi, wajadtal fi'ila marfu'an, zaka samu fi'ilin marfu'i ne an masa rufa. Wa min zalika, daga hakan, yafhamu ko yufhamu, za a fahimci cewa anna hazihi al-ahrufa, haƙiƙa waɗannan harafai, tunsabul fi'ilul mudari, suna yi wa fi'ili mudari'a nasaba, allazi ya'ti ba'daha, wanda yake zuwa a bayan su harafan ko. Za a yi tamri guda ɗin. Ikra jumal al-atiya wa ayin al-af'al al-mudari'a ko? Ka karanta jumloli masu zuwa ka ayyana fi'ilai mudari'ai al-mansubata, wanda aka yi masa nasaba, fiha, a cikin su. Wa zukur sababa fi nasabi kulli fi'ilin, sannan ka ambaci dalili a cikin nasabar da aka yi kowanne fi'ili. Sai me ka ce? A lan yabi a abi me hisanahu ko zai kasance hisanahu, babana bai sai da dokinsa ba ko? Sai ya zamto dalilin nasaba shine zuwan wannan lan ɗin ko?
La. Eh.
Yunsabu fi'ila yabi'a ko bisababi lan ɗin.
Saboda.
Sai ka ce hazaztu shajarata, na girgiza bishiya, kai yasquda thamaruha, saboda mai 'ya'yan itatuwan da su faɗo. Kaga shi ma saboda zuwan kai ɗin ko? Na uku, la yajuzu Lil insani, baya halatta ga mutum an yajlisa fi majral hawa'i, da ya zauna a magudanar iska. Ko? Fatahatu nawafizal hujrati, na buɗe ƙofo wannan tagogin ɗakin, kai ya tajaddadal hawa'uha ko kai ya tajaddada hawa'uha kai. Na buɗe tagogin ɗakin ne domin iska ta sabunta ko iskar wannan ɗakin ya ringa sabunta, wata ta shigo wata ta fita. Sai aka ce kan menene? Kun mu'addiban, ya ramuka. Kun mu'addiban, ka kasance mai ladabi, kai ta kuna mahabuban, dan ka kasance abun so. Yashtagilul insanu bin nahari, mutum yana shagaltuwa da yini ko da rana kenan, wa yanamu bilailin, yayi bacci da daddare, wannan baya ciki ko. Yajibu alaika an tunazzifa asnanaka kulla yaumin, ya wajaba a gare ka ka wanke haƙoranka, ka tsaftace haƙoranka kowace rana. To kaga shi ma an ɗin kenan ko. Izan yasihha badanak, to idan haka ne jikinka zai yi lafiya. Tujibu bizalika, zaka ba da amsa da hakan ne man ƙala, ga wanda ya ce same sa'utadu ko sa'utadu tabkiru, sa'utadu tabkira ila nau, zan daga al'ada ne ko zan ɗauki al'ada ko kuma zan zamto na ɗauki yin bacci da wuri ko zan ɗabi'anta kaina wajen yin bacci da wuri da wuri. To sai ka ce masa to in haka ne jikinka zai lafiya ko, ga wanda bai da aikin yi kenan ko. To ai shine in kana aikin ka dinga kwanciya ai ba ko dama aka ce man ɗalabal ula sahira layali ko. To ai dole zaka je ka bacci ne, kana neman ɗaukaka ba za ka same ta ba. Izan yadda afa basaruka, to idan haka ne idan ka zai yi rauni. Tujibu bizalika, zaka ba da amsa da hakan ne man qala yaqra'u sa'idu fi dawi ko ad-da'if, sa'idu yana karatu a cikin haske mai rauni, to yana sa ido ya mutu ko. Na huɗu sai aka ce ya ta'abul insanu, sai a tambayi likitan abin nan ko ka can karatu a cikin haske wanda yake kasa kasa yana kashe ido ko ba ya kashewa? Ai ahlul zikir ne ko? Eh, su kuma wani ahlul luga ne ko suka faɗa. An fi son haske da yawa ko? Kamar wanda za a ce to ya magana wanda zai kashe baya ya sa fitila iya wajen, kaga shi ma yana reflecting din abin nan ko? Eh, yana da matsala ka kashe kwayaye ka haska idan iya inda kake karatu, gwanda ka batta sannan ka haska din ko. Yatba'ul insanu fi sigarihi, yata'abu kai, yata'abul insanu fi sigarihi shine abin da wasu ba sa yi.
Na'am.
Mutum yana gajiya a ƙuruciyarsa, kai yastariha fi kibarihi, domin ya huta a lokacin da ya girma ko.
Na'am.
Dole sai an sha wuya an gaji a wannan lokacin. To sai a durus, a ma'ana durus lugatul arabiyya, shafi na nan. Man haula il fatayatu ya Maryam, ko an yi shi a cikin naka na muku eh
Na biyar za mu tashi.
Mu a nan za
Na biyar.
Na biyar, me na biyar?
75.
Shafi na nawa?
77. 70.
Za
Kai, ban ga alama ba.
77 ga shi nan.
Menene aka ce?
Za a fil amakin khali amakin.
في أوائل الخالية.
Ba ya bambanta, kamar nan ba ta bambanta da wannan ko?
Bari mu gani meye wannan ɗin darasi.
A cikin menene?
A cikin darasi na 13.
To, darasi na 13.
Darasi na 13.
Salisa ashara ko?
Na'am. Tamrin na biyar.
Eh. Na, eh.
ضع في الأماكن الخالية الكلمات التالية.
Amma kuma kaman ba shi ba ne, ba mi wannan ba inda aka ce ba man haula li fatayatu ya Maryam.
Ni ma dai da ni ana aka sa.
Na gaban.
Eh, na gaban sa.
An yi man ha'ula'i.
Na tamarin
Eh, na gani. Eh, da fil amakin al khaliya ko min al jumal al atiya damiran munasiban, ka sanya a wajajen da ba komai daga cikin jimloli masu zuwa damiri wanda ya dace. Huwa da hiya da hum da hunna. Man hadha rajulu, sai ka ce me? Huwa mudarrisun.
هو مدرس.
Aina ɗalibatu? Hunna fil fasli. Man haula'il fityatu, matasa ko? Su waye waɗannan matasan? Sai ka ce hum abna'ul mudarris, su ƴaƴan malami ne. Aina ɗalibatul jadidatu, ina sabuwar ɗaliba? Sai ka ce hiya fil maktaba.
هي
Man haula'in nasu, su waye waɗannan mutanen? Hum hujjajun min al-hind, alhazai ne daga India.
هم
Aina tabibatu, ina likitocin mata? Hunna fi mustashfal wulada, suna asibitin haihuwa. Man hazal waladu allazi kharaja min baitika, wane ne wannan mutum da ya fita daga cikin gidanka? Sai ka ce huwa bunu akhi, shi dan dan uwana ne.
هو ابن
Min aina haula'i duyuf, daga ina waɗannan baƙin suke? Hum min riyad, daga Riyad suke. Min aina haula'i mumaridat, daga ina waɗannan nas ɗin suke ko? Sai ka ce hunna min al-filliyin, filliyin ko? Filibin ko? Filibina ko? Man eh? A okay, Philippine, Philippines suke ko? Sai ko? Eh, Philippines ko?
نعم.
Man hazihi alfatat, wace ce wannan budurwa? Sai ka ce huwa aw hiya, hiya bintul mudarrisa.
هي بنت المدرس.
Hati kamsal asma ko kuma hati jam'al asma al'atiya, ka zo da jam'in waɗannan sunaye masu zuwa. Ukhtun me akhawat ko? Bintun banat, muslimatun muslimatun, dabibatun dabibatun, dabibun adibba'u ko?
بنات. طبيبات. أطباء. نعم.
Zaujun azwajun, zaujatun zaujatun, fatatun fitiyat, eh, fatatun na mata ko?
أزواج. فتية. فتية. فتية.
Na maza shine fitiyatu ko? Fatayatun kenan ko?
فتيات.
Fatayatun shine na mata. Kabiratun kibar, dawilatun diwal shi ma ko?
كبار.
Sai jadidatun jududun, akhun ikiwatun, kabirun
جدد. إخوة. كبار.
kibaru ko? Sai jadidun jududun. Asma'ul ishara lil qarib, sunayen ishara na nuni kenan wanda suke na kusa. Haza ɗalibin, wannan ɗalibi ne. Haula'i tullabun, waɗannan ɗalibai ne. Hazihi ɗalibatun, wannan ɗaliba ce. Haula'i ɗalibatun, waɗannan ɗalibai ne. Alkalimatul jadida. Azawju jam'insa shine azwaj. Almar'atu jam'insa shine nisa. Almar'atu biduni al sai ka ce imra'atun, qaribun na kusa. Ha'ula'i ikwati wa ula'ika asdiqai, waɗannan ƴan uwana ne, waɗancan kuma abokaina ne. Man ula'ika rijali tuwal, su waye waɗancan mazajen dogaye?
Malam, a nan na da wata tambaya.
Eh.
Almar'atu bidun al.
Eh, mar'atu zaka ci iya cewa almar'atu ko? Sai ka ce ba tare da ka sa al ba, sai ka ce imra'atun ko?
Na'am.
Imra'atu fir'aun ko? Za ka iya faɗa wannan ko ce almar'atu ko kaza, ko ka ce imra'atu.
Na'am. Ma'ana duk ɗaya ne.
Eh, hum adibba'un min America ko? Su likitoci ne daga America. Man ula'ikan nisa, su waye waɗancan matan? Hunna ummahatu ɗalibat, su iyayen ɗalibai ne. Abna'u tullabi inda mudir, iyayen ɗaliban suna wajen shugaban makaranta. A ula'ikan nisa'u khalatuki ya Maryam, shin waɗancan matan kalolinki ne ya ke Maryam? La hunna ammati, a'a su ammomina ne, na ɓangaren mahaifi kenan ko?
نعم.
Ha'ula'i adibba'un, waɗannan likitoci ne. Wa ula'ika muhandisuna, waɗancan kuma injiniyoyi. Ha'ula'i rijalu fuqara'u, Waɗancan mazajen talakawa ne. Wa ula'ika aghniya'u, waɗancan kuma mawadata ne. Ula'ika dullabu di'afun ko, waɗancan ɗaliban masu rauni ne. Man ula'ika rujal, suwaye waɗancan mazajen? Hum wuzra'u, su me ministoci ne ko? Wuzra'u. Za a yi ƙarasa ne ko? Eh. To masha Allah. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ishatan haniya wa mitatan sawiya wa radan ghayra mukhzi wala fadi. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah. Suwa.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.